Ce ɗa ɗaya gare shi ta zo ta wuce ba tare da ya amfana ba, kuma ba za a maido mishi da ita ba, sai ta wuce a haka ba tare da ya amfana da komai ba. To kaga sai ya zamo yana cizo hannu yana nadama akan abin da ya faru. To kuma wannan shine misalin duniya duka kanta. Ka ɗauki misalin duniya ma, yanzu Allah ya halitta mutane, ya saka su a wannan duniya, ya ba su rai da lahiya, ya ba su ni'imomi daban-daban na rayuwa. To kaga dama ce wannan zaman duniya da kake yi, zaman duniya ka dukan shi dama ce Allah baka ta wani ɗan lokaci. Idan ka amfana da wannan damar, ka yi ibada, ka yi ƙoƙari, ka bauta ma Allah, ka zama mai tauhidi, ka tsarkake ibada ka zuwa ga Allah, to kuma sai ka samu natija mai kyau ranar alkiyama. Damar ka ta duniya ka amfana da ita, ka nemi lahira ka, ta yadda in ka zo za ka samu sakamako mai kyau. Yanzu ga wanda ya zo duniya ya ta abin da ya ga dama, ya ta holewa shi, ya ta abin da yake so, bai tsaya ibada ba, bai tsaya bi Allah ba, sai zo ya mutu ko tsufa zo mishi, gashi ya tsufa yanzu bai iya ibada. Ƙarshe ya wasu miyagun ayyuka can ba, in ba tuba ya ba sai ka isko zo lahira sakamako ya zo mai da matsala. Ko kuma a ce ya rashin sa'a har ya mutu bai wani tuba ba, ko kuma bai kyakkyawan aiki ba. To kaga bai samu, bai aiki da damar shi da Allah ba shi ba a duniya, sai ya zo ga sakamako mara kyau a lahira, wanda kowa bai fatan wannan. To wannan misali kenan. To duk wata dama da kake samu a rayuwa za ka yi ƙoƙarin amfani da ita ne don ka amfana kai, ka amfana da 'yan uwanka kuma. To wannan shine kenan, ita dama ana amfani da ita ne kamin ta kubce. To a ƙarshen magana shine sai yake cewa wato tana ta ce damar ka ta ƙarshe, sannan kuma idan ka baka yi amfani da ita ba za ta wuce, ba za a dawo da ita domin ka amfana da ita ba. Wato za ta zo ta wuce kana kallo, gashi ba za ta dawo wato a baya ta dawo maka don ka amfana ba. Sai ce har ta zo ta wuce kana kallo, gashi ba za a dawo maka da ita baya ba. Ya ce idan kai matashi ne, ka tambayi wa'anda suka girme ka, wato dama nawa ce ta kubce musu. Ka tambayi wanda suke gaba gare ka. Idan kai matashi ne, to ka tambayi wanda suke gaba gare ka, wanda suka girme ka, dama nawa ce ta kubuce musu, wato ba tare da sun amfana da ita ba. Kenan ba tare da sun yi amfani da ita ba, wanda yanzu suna guri ina ma za a dawo musu daga baya domin su yi amfani da damarsu. Kenan yanzu wanda suka gabata, misali ka samu wani wanda yake babban mutum ya girma, a ce ya yi wasu abubuwa can baya da ya baro su bai yi ba, yana fatan yanzu ina ma ya samu damar yi. Ga wanda ya taho ya ta abin da yake so yana matashi, bai yi abin da ya kamata ba, ko ɓangaren karatu, ko ɓangaren sana'a, ko ɓangaren kasuwanci da sauransu, ko wani abu da zai amfane shi, sai da girma zo mishi, ya zo sai zan bai samu abin da zai amfani kanshi da rayuwar shi ba. Ya zo zan wani iri gashi nan kawai da ana ganin mutane, sai ka ga wasu suna matasa su ta abin da suke so, sai girma kama su, su zo su zama wato maragaita, ba su da aiki, ba su da wata haraka yi, saboda can sun zan suna abin da suke so. Ya kamata a ce sun yi karatu, ya kamata sun yi sana'a, ya kamata sun yi aiki, sun koyi wani aiki, duk ba su yi wannan ba, suka shagala da ganin su matasa ne, suna da ƙuriciya, suna da lokaci su yi abin da suke so. Yanzu girma zo musu kuma ba su da damar da za su amfana da kansu a rayuwarsu. To shine ya ce idan har kai matashi ne, ka tambayi na gaba gare ka, akwai wasu suna nan wanda sun yi zamanin da kai, sun yi irin shagalin da kai, sun yi irin abun da kai a baya. Yanzu ga tsuha ya zo musu, ko wani rashin lahiya, ko wani abu ya zo musu wanda ya hana su su yi abin da suke so, dama ta kubce. To ka tambaye su labarin abin da ya gabata a baya muna, za su baka labari cewa da za a maido musu da gaba baya, to da suna nadama wani abu da su yi ba wanda ya kamata su yi shi a baya, da za su samu gaba ta dawo baya, to da sun yi wannan abu a yanzu, sai dai kuma dama ta kubce musu. To kaga wannan shine ya ce suna guri ina ma za a dawo musu da gaba baya domin su yi amfani da damar su wato da ta wuce. Shine ya ce a dawo musu da damar su ta dawo da ta wuce, amma ina bakin alƙalami ya riga ya bushe, wato kenan ta riga ta wuce, ba za a dawo da ita ba. Duk wani abu da ya tafi shi kenan ya tafi, lokacin ka yake gabata. Rayuwa dukkan ta haka take. Idan kana nan kana ta abin da kake so, akwan a tashi, akwan a tashi, ka kalli yadda ka zo, wato ka fara tashi a rayuwarka, kana ƙarami ka zo ka fara wayo, ka fara tahiya, ka fara girma, haka zama matashi, haka ka girma. To ka kalli wannan duka mataki mataki ne, kowane kuma mataki yana da abin da ya kamata kai a ciki. Yanzu kana yaro ƙarami baka sa abin da kake ba, ka zo ka fara girma, ya kamata a ce karatu kake yi, ko idan baka yi karatu dogon karatu, ka kama aiki ko ka kama wata sana'a ka koya ko da ta hannu, Kenan sai ya zan lokacin da girma zai zo maka, ka kama wani abu da kake yi wanda zai amfane ka.